Ya sa zanga-zanga ta zan ƙarshen mulkin Bola Tinubu. Muna roƙon Allah ya kawo juyin mulki Najeriya. Wallahi.
Wannan ne karan farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Nan da zan ɗorawa da su bayanai ne takaitacci, musamman halin da ƙasar mu take ciki. Jama'a, kan mu manta fa, addu'a tana cikin makamin da ya kamata mumini ya riƙa. Cewa cikin dare daga kai sai Allah ka fashe ma Allah da kuka: Allah, kana ganin halin da ƙasar mu take ciki, ya Allah ka ceto ta daga haɗawa mugun hannu. Ya Allah, halin da talakawa suke ciki, ya Allah ka ceto mu. Wannan addu'a in kai, mala'iku su ma sai su yi, mala'iku sai su yi ma irin wannan addu'ar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda kuna gani yanzu halin da ƙasar take fuskanta, hali na sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da ya tashi jaraba mu kuma sai ya haɗa mu da miyagun shugabanni, miyagu waɗanda babu imani, babu alamati. A karanta aya, a karanta hadisi, a ja a yi komi su kunnan uwar shago. Wannan yake ban mamaki da malamai sun ka cika ƙasa da wa'azi, zanga-zanga haram. To Allah, wai wa bai san zanga-zanga haramun ta ba? Akwai wani musulmi da bai san zanga-zanga haramun ta ba? Amma me ya hana mutane su karɓi wa'azin zanga-zanga haramun ta? Shine waɗannan mutanen sun wa Allah ƙeme ne, sun yi kunnen uwar shagu. Ba ku ji Allah na cewa wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi ba? Allah yana sa shamaki tsakanin mutum da zuciya ce. Ba yadda za a yi mutane su wa Allah ta'addanci kuma Allah ya ƙi kawo musu wasu da za su gana musu azaba. Shin kun san shugabannin Najeriya sun hijin tsoron zanga-zanga sama da Allah da ya halicce su? Ba abin da ka hana ma shugaban kasa ko gwamna ko sanata ko wani dan majalisa kwana kamar wannan zanga-zangar. Mu musulmi ba mu yarda da zanga-zanga ba, ba mu zanga-zanga, amma kuma tsakani da Allah ya kamata malamai yadda suke karanto hadisan zanga-zanga su karanto hadisan zalunci. Annabi ya faɗi hadisan zalunci ko bai faɗi ba? To ya ku uwayenmu malamai, ina kuke da waɗannan hadisan? Ko kaso jiya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min abdin yastar'ihi Allah ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allah alaihi aljanna. Ba wani bawa ko wani na wanda Allah zai bashi kiyon wani abin kiyo, ya mutu yawma yamutu, ya rashin arzikin da ya mutu, ranar da ya mutu, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, yana mai algusu da abin da an ka bashi kiyo, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai wace Allah ya haramta mai aljanna. Jama'a, waɗannan hadisai gwamnoni sun ji su ko ba su jiya ba? Shugaban kasa ya ji su ko bai jiya ba? Sanatoci sun jiya ko ba su jiya ba? Ɗan majalisa sun jiya ko ba su jiya ba? Sun yi aiki da shi? Sun ɗauka kamar ba a tashi alƙiyama, sai Allah ya sallaɗe musu wasu bayi daga cikin bayi ne, su ne ta hadisan yadda kun ka take, su ma sun ka take, sai sun yi muku zanga-zanga. Kuma abin da muka fata, Allah ya sa ƙarshen mulkin ku kenan. Ya Allah, muna roƙonka, duk wani da ya shaƙe wurin 'yan Najeriya, ya Allah ka kawo ƙarshen mulki. Ya akwai wani malamin hore da ka cewa ba a wa shugaba mugunyar addu'a, ya hito. Ni Murtala Bello ina cewa ya tabbata daga sunnar Annabi ana wa kowa mugunyar addu'a in yayi zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi shugaban mu ba? Hadisin Aisha yana Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashaq alaihi. Ya Allah, duk wanda ka jibinta ma lamarin al'umma ta na wani abu ya tsananta gare su, ya Allah ka tsananta gare shi. Annabi ya mugunyar addu'a ko bai yi ba? Hadisai ingantacci daga manzon Allah. Don haka duk wani wuru-wuru da wani malami zai yi bai dace, to bai dace ba ga wa bai dace, manzon Allah ya yi. Muna koyi da manzon Allah ko ba mu yi? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, duk wanda ya zalunci 'yan Najeriya, ya Allah ka tsananta gare shi. Ya Allah, duk wanda adda hannu wurin tsadar rayuwar 'yan Najeriya, Allah ka matse mai hanyoyi ne na ko'ina. Ya Allah, duk wanda adda hannu wajen jaye subsidy, tallafin man fetur, da wanda ya bada shawara, da wanda ya ji daɗi, ya Allah, wanda sun ka matsashe mu, Allah ka matsashe su. Abin da yasa kun ka ji gwamnoni sun yi shiru kamar ba a komi, saboda subsidy da an ka jaye gwamnoni an haka ba. Ga gwamnoni nan, kai da gani ka san babu imani a cikin al'amarinsu. Sannan ga ayoyi nan, Allah maɗaukaki ya ce: la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Allah baya son bayyana mummunan magana sai ga wanda an ka zalunta. Ku samu duk tafsirin da ake amfani da shi ƙasar Hausa, ku fara da Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam al-Qurtubi, da yazo fasara wannan aya sai ka fasara Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya gane ko bai gane ba? Dan Abbas ya ce: mubahul liman zulima an yada uwa ala man zalamahu. Ya halatta da duk zalunta an yada uwa ala man zalamahu, shi mubiyar addu'a ga wanda ya zalunce shi. Sai dan Abbas ya ce: wa in sabara fa huwa khairul lahu. In yayi hankuri ya fi zama alkhairi gare shi. Ashe ana addu'a, ana mugunyar addu'a ko ba a yi ga duk wanda ya zalunce ka? Ibnu Kasir a cikin tafsirul Qur'an al-Azim shi ya fasara Abdullahi dan Abbas. Don haka Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, da ne abin shugabanni nan sun shaƙe Najeriya.
Ya Allah, muna roƙonka ka kawar da su, ka kawo muna waɗanda sun kai alkhairi. Ya Allah, ka amshi mulki gare su, ka sa musu faɗan mulki. Yau da shugaban ƙasa da mataimaka ne da gwamnoni, abin ya zama shawarar su guda. Abin da aka ce jiki magayi. Gwamnonin arewa, tsakaninku da Allah, abin da suka shi an ka ce su yi. In dai baka san ko ina ba, fara da jihar Sokoto. Rashin imani ya bayyana. An sace dukiyar jihar Sokoto, kuma wallahi bala'in da ka faruwa jihar Sokoto, an fa sace dukiyar, kuma kun san ko da me aka son a kara? Da addini aka son a kare swatat. Shigo jihar Sokoto, ku je ƙauyuka ku gani. Wallahi in ka zo wasu ƙauyuka jihar Sokoto, in kana da imani sai ka fashe da kuka. Ga mutanen ƙauye cikin bala'i. Gwamna ya dawo daga north and south, kawai sai wasu 'yan babban riga da sun hakewaye shi. To sai ya gane wannan sata da an kai za ta ja mai matsala, sai dawo sai ɗora bin mallamai duk wata ga allowance da aka ba mallamai, sai ya sheka shiga masallacin ku, sai ce ai mai filista, ai mai kaza. Da ka dage shi sai a ce wanda gwamna ne taimako a tsakanin ku da Allah, barawo ko ni sata ce ya umarnin taimako addinin barawo. Don haka mu abin da muka ciyawa da duk gwamnan Sokoto ya wa mutanen gabacin Sokoto, Allah shi mai haka. Ku bari su su ce amin, su da cewa gwamna yayi abin da ya kamata. Ni yayi wallahi babu abin kai abin da za ku fahimta. Ba yadda za a yi wallahi gwamnatin jihar Sokoto ta gama lahiya in bata gyara ba, saboda wasu abubuwa kaɗan daga cikin su zuwa gaba kaɗan zan buɗe aiki. Kaɗan daga cikin su, mahajjata da ihramin su na aikin hajji suna faɗi, ya Allah ka isan muna ga gwamnan jihar Sokoto. Akwai matsala ko ba matsala? Saboda an zalunce su, an ci amanar su. Wallahi rashin imani ya bayyana. Daga cikin ta'addancin da an kai musu, duk wanda ya tafi hajji bana, in dai jihar Sokoto ya tafi, kowane na ta ce Murtala Bello ya ce bai isa ya samu jam'i biyar harami ba in dai masauki na jihar Sokoto ya sauka, saboda gwamnati ka jirgi ya ya samu wani daji can masana ku dai cikin wani rami. Su Sokoto da ka ce Tudun Ahmadu, sun san inda aka nuni, saboda da ɗan arfa ya haramta wa mutane samun jam'i harami. Wallahi kullum in dai za ka shiga mota sai ka biya riyal 5 sannan ka je harami. Nawa ne riyal 5? ₦2,000. Ka dawo riyal 5. Duk sallah guda sai ka yi ta ₦4,000. Don Allah, ya ci amana mahajjatan jihar Sokoto ko ya ci amana su ba? To ba shi zai ba ku mamaki ba, abincin da aka ba mahajjatan jihar Sokoto, wallahi ya an ka ce ka wa yan gudun hijira shi ka kai musu, ka ci amanar su. Mutum ya cire kusan naira miliyan 8, miliyan 7 da ƙari ya biya kujera, ba kai ka biya mai ba, baka taimaka mai ba, baka ƙara mai komi ba. Ko ku da sauran gwamnoni, gwamnan Kebbi ne ya samu alhazai, baka taimaka mai da komi ba. Wai muna wata Allah ya ce to ai mai girma gwamna ya ba da riyal dubu dubu. To ku ku bincika ku ja ya riyal dubu ɗin suke. Dan shi waɗanda sun ka taho da kuɗin suna tahowa ne ce ko shi ya saurara Murtala Bello bai an sani ya ɗiye dubu. Ya ce ko koma mai da su Tangaza local government ne biya. Muna fahimta wasu abin da ya faru, sai gwamna ya ce ya ba mahajjatan jihar Sokoto riyal 1000. Cikin an ka ce wa kowane mahajjaci riyal 500, an ka ce hadiya za a yi mai. Ita magana hadiya, sai akwai abin da zan bayyana muku wanda wallahi ko Kirista an ka sa shi wannan, wallahi ba zai rashin imanin da an kai jihar Sokoto. Ku je an mahajjatan jihar Sokoto hadiya ko ba a yi musu ba? Yan an yi musu, da wace local government da wace local government an kawo hadiya? Don Allah, rashin imani ya shigo da shiga ba. Kuma sun rena gwamna, ma'aikata ne sun rena shi. Yanzu nan jihar Sokoto bai ba ma'aikata naira 30,000 30,000 ba, an ba su, sai an ka yanke an ka ba su 20,000 20,000. Ya ji labari ko bai jiya ba? Da ya ji labari sai ya taho ya tara abin da yayi rantsuwa, yayi rantsuwa da Allah, duk wanda ya san ya ce su ya su sun mai zuwa, saboda suna son su gwada ma in dai gwamna ya rantsuwa to magana ta sha, saboda ya saba da rantsuwar banza, rantsuwar kafara, saboda bai ɗauki, wallahi haka ya ɗauki Allah kamar abokin wargirai. Magana ta girma ko? Wallahi babu abin da ya hagu. Kuna fahimta? Don haka ni abin da nika cewa, zanga-zanga dai a shari'ar musulunci Allah ya ba mu ƙa'ida. Saboda haka ya kamata mu kiyaye ƙa'idar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata, hadisi ingantacce, Buhari da Muslim suka fitar da hadisi, hadisi Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha. Yadda al'amari yake wa satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha, handama da babake za su kasance bayana, wa umurun tunkirunaha, da wasu al'amura da kuna inkari. Za a samu dukiyar jiha gwamna ya kwashe, za a samu dukiyar ƙasa shugaban ƙasa da shi da mataimaka ne su kwashe. Wai duk bala'in da aka ciki, wai shugaban ƙasa na nan na wani wai jirgi da son a saumai. Ga 'yan Najeriya na mutuwa da yunwa, ga 'yan Najeriya cikin bala'i. Annabi ya ce to satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha, bayana za a samu handama da babakere, wa umurun tunkirunaha, da wasu al'amura da kuna inkari. Qalu ya Rasulullah, sahabbai su bari ta kwana ba, sun ka ce ya manzo Allah, kaifa ta'muru man adraka minna zalik, ya kake umarnin duk wanda ya riske wannan zamani daga cikin mu? Shuna Gani ya kwashi dukiyar mu, mun sani ga dukiyar mu ta ya kwashe, daga shi sai yara ne suna fantamawa, suna wasu hada dama. Kaifa ta'muru man adraka min nazari? Sai manzo Allah ya ce to adduna al-haqq allazi alaikum. Umarnin da nika ba ku, in dai ku mabiyana ne, to adduna al-haqq allazi alaikum, ku ba yake akan ku. Har yanzu shi a gwamna, har yanzu shi a shugaban kasa, kar ku yi hito na hito da shi, kar ku yi mai zanga zanga, kar ku yi ƙone ƙone. To adduna al-haqq allazi alaikum. Sai manzo Allah ya ce wa tas'aluna Allah allazi lakum. Ku roki Allah na ku. Duk wani malamin hada in ya isa ya zo ya fassara hadisi. To adduna al-haqq allazi alaikum, ku ba da haƙƙin da yake akan ku. Haƙƙi na shugabanci yana nan, ci gaba da fita aiki, ci gaba da biyayya, shine gwamna, shine shugaban kasa, shine sanata. Wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku ni musuluncin da an kai muku shi ci da daga hannu. Ya Allah, ga gwamnonin mu nan na arewa, ya Allah, ga shugaban kasa Bola Tinubu nan, Allah ka sani duk wanda sun kai muna, Allah kai musu haka. Ya Allah, in sun taimake mu, Allah ka taimake su. Ya Allah, in sun zalunce mu, Allah ka shaƙe su. Ya Allah, duk wanda ya zalunci mutanen arewa, Allah ka amshi mulki gare ka, sa mai faɗan mulki. Wa tas'aluna Allah allazi lakum, ko Allah naku, wallahi babu wanda addu'a ka bari. Ku diba dukkan garancin Fir'auna. Allah maɗaukaki ya kawo labarin Fir'auna wurare daban-daban da kangarancin da yayi. Inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum wa yastahyi nisa'u innahu kana min al-mufsidin. Amma da ƙarshe ni Allah yayi? Allah ya ce wa nuridu an namunna ala allazina tul'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarithin wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Ni gwamnatin Bola ta ka jin tsoro ba ku ce mulki ba, to kan gare dai Fir'auna, Allah ya ce mun yi haka ne. Wa nuridu an namunna ala allazina tul'ifu fil ardi, wa nuridu, muna nuna, an namunna ala allazina tul'ifu fil ardi, mu yi baiwa ga waɗanda ake raunanawa a bayan ƙasa, waɗanda ake gani ba kowa ba, muna son mu ɗaukaka sun maishe su wani abu. Shi ne an namunna ala allazina tul'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma. Kuna fahimta? Mu sanya su su zama jagorori. Wa naj'alahum alwarisina, mu sanya su magada. Allah ce wa nuriya fir'auna, mu ka nuna mu fir'auna wa hamana da ɗan kazagi ne hamana wa junudahuma da rundunonin su, minhum ma kanu yahdharuna, abin da suke jin saura. Ba ku ce mulki fir'auna ka tsoro ba. To Allah ya ce muka nuna musu ga su da hili, muka nuna musu kociyar mulki. Ya Allah, 2007, Allah, duk wanda ya zalunci a arewa, ya Allah ka sa da rayuwa ta yana gani ya faɗi bai da yadda zai. Ya Allah, ka ɗaukai sai ka kai shi sama ka dawo da shi ƙasa. Ya Allah, ka kashe mana shi yana raye a yi siyasa, yana da lafiya da kuɗin ya gani ya tara, Allah ka kasai. Ba yana cikin abin da suke kumani ba. Yanzu ku diba bala'i, yunwa ta wa mutane. Kuma wallahi na faɗa muku, da gangan an ka sa mutanen arewa cikin talauci. Wani yaƙin tunani na ake wa mutane, in an sanya ka cikin talauci ba ka iya komi. Ku diba yadda yanzu, wai yanzu ku di abin da zai baka mamaki, wai malami ka tashi yana cewa zanga zanga, ku diba wata tawa Libya, ku diba yadda tawa Syria, ku diba yadda tawa Sudan. To in ka ji malami na faɗa haka, wallahi ba Zamfara yake ba, ba Sakkwato yake ba, ba Katsina yake ba. Wallahi babu bambanci ga mai rayuwa Katsina da Sakkwato da Zamfara da wanda ka rayuwa Libya, babu da mai rayuwa waɗannan wurare da wanda ka rayuwa Sudan. Wallahi yau in ka ga halin da mutanen nan suke ciki, kai sai ka fashe da kuka. Yanzu kun san cewa yan ta'adda su kama mutum a biya kuɗi, kuma su kashe shi sun amshi kuɗi, su zo su yi zina da matarka. So nawa ni ta kawo muku clip clip, mace ta ce gaban ɗiyanta an kai zina da ita. Ni na za a yi Libya wanda ba a yi Zamfara, ni na za a yi Libya wanda ba a yi gabacin Sokoto, ni na za a yi Libya. Wani na iya cewa to ai kaga wani yanki a cikin Najeriya, ai da Sudan da Libya da Syria da Iraki, ko su wasu yankuna na wannan bala'i ya farma. To duk inda musiba ta zo, ka ɗauka cewa musiba ta. Don haka in kana magana cewa zanga-zanga za ta jefa ƙasa cikin haɗari, wallahi mutumin da ka rayuwa local government na Zamfara jiya kai ba da shi yake ba. Mutumin da ka rayuwa gabacin Sokoto jiya kai ba da shi yake ba. Mutumin da ka rayuwa ta tsada jiya, don shi musibar da ya saba da ita. An saba a zo da ƙauye a kashe mutum ya fi 100, a zo da ƙauye a kama mutum ya fi 50. Yanzu ƙididdiga ta nuna akwai sama da mutum 1000 a arewacin Najeriya hannun 'yan ta'adda. Ana na ana yi musu ruwan sama, wasu daga cikin su sarƙa ta lalata musu ƙawahu, ko yanzu an ka amso su ba su da wani amfani. Ka ce muna wai muna roƙon Allah ya sa zanga zanga ta zan ƙarshen mulkin Bola Tinubu. Muna roƙon Allah ya kawo juyin mulki Najeriya. Wallahi gara mulkin soja da halin da ɗan arewa yake ciki. Sai ya so kuma gobe a buɗe ƙasa ta bakwai a samu Murtala Bello. Waɗannan maganganun wallahi Murtala Bello zai bari su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.